Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa naɗin Profesa Nentawe Yilwatda a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yaba da naɗin Profesa Nentawe Yilwatda Goshwe a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. Ganduje, wadda yanzu haka yake London a ƙasar Birtaniya, ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa zakulo wadda ya dace. Tsohon gwamnan Kano ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a yammacin ranar Alhamis 24 ga watan Yulin 2025, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Idan ba ku manta ba, Ganduje ya aje makamin shugaban APC na ƙasa a farkon watan Yuli da muke ciki bisa dalilin rashin lafiya, kamar yadda ya bayyana a wasikarsa. Da yake martani kan naɗin magajinsa, Ganduje ya bayyana naɗin Farfesa Yilwatda a matsayin wata dabara da za ta zo a lokaci da ya dace. Tsohon gwamnan Kano ya nuna gamsuwa matuka da kwarewar basirar gogewar shugabanci da yunkurin sabon shugaban, wadda ya ce zai ciyar da jam'iyyar zuwa gaba. Hakan kuma Ganduje ya yi amfani da damar wajen yabawa kwamitin zantarwa na APC da sauran sassan jam'iyyar bisa yadda suka gudanar da tsarin na gaskiya da fahimtar juna wajen naɗa Profesa Yilwatda. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sabon shugaban APC da ya ɗora daga inda ya tsaya, kamar yadda shi ma ya ɗora daga nasarorin da magabacinsa Sanata Abdullahi Adamu ya samar. Ya gode wa shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima saboda rawar gani da hikimar da suka nuna wajen jagorantar APC a irin wannan lokaci da aka samu sauyin shugabanci. Shugaban kasa da mataimakinsa sun sake nuna kwarewa da hangen nesa a harkokin jam'iyyar mai girma. Kokarinsu wajen tabbatar da haɗin kai da kwanciyar hankali a cikin jam'iyyar abin yabawa ne. Kuma ina kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su goyi bayan sabon shugaban APC domin aiwatar da manufar sabunta fata ta shugaban kasa. Ina tabbatarwa Professor Yilwatda da cikakken goyon bayana. Ina kira ga shugabanni, gwamnoni, 'yan majalisa da dukkan 'yan APC a faɗin kasa da su tsaya a bayansa, su bashi goyon baya don ya cika manufofin jam'iyyar mu, gina dandalin haɗin kai, ci gaban ga 'yan Najeriya, in ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.